Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunai da waliyai da suke cikin waɗannan gidaje namu masu albarka. To, shi ma wannan sirri da muka kawo muku sirri ne da muka narka kuɗi aka yi shi domin ku. Sirri ne na zobe na rauhani, ko in ce na rauhanai, wadda yake da kaloli da nau'ika iri-iri wadda ya shafi hadimi. Ba sirri ne wadda ya zamana na wasa ba, sirri ne wadda insha Allahu wadda duk yake buƙatar hulɗa da iska ko rauhani kowane iri ne, kawai kai ko da sunansa ka sani ko ka ji a cikin wani littafi ko a cikin wani abu, to insha Allahu wannan zobe da aka yi ana iya amfani da shi ta kowace irin siga. Akwai hadimin da ake aura ko ake mu'amala da shi don harkar kasuwa. Akwai kuma hadimin da ake aura ake mu'amala da shi don neman tsari da kariya daga gurin Allah. Akwai hadimi ko rauhanin da ake mu'amala da shi domin kawo jama'a akan harkar kasuwa ko kawo jama'a akan harkar almajirci. Akwai hadimin da ake mu'amala da shi domin samun nasarori cikin harkoki ko kuma samun kariya akan abin da ya shafi jifa, sihiri, bindiga, ƙarfe, ɓata da sauransu. Akwai hadimin da ake mu'amala da shi domin ya kawo kuɗi zalla kawai ake mu'amala da shi. Akwai hadimin da ake mu'amala da shi domin kawo jama'a cikin harkar kasuwa. Akwai kuma wanda ake amfani da shi domin abubuwa dai ga su nan nau'ika iri-iri na rayuwa. Wata don ta mallaki miji ne take za ta yi mu'amala da shi, wata don ta mallaki saurayi, wata don Allah ya mallaka mata jama'a, wata don ya mallaki ofis, wani don ya ci wata nasara akan zaɓe ko siyasa ko wata shari'a, wani don ya mallaki wani uba gida nashi ko uwar gida. To duk dai kan ga su nan, alhamdulillah mun tsaya mun nazarta kuma mun yi abubuwan da insha Allahu an kawo wannan zobe kuma ga shi nan. Zobe ne wanda na sani in Allah da kafin ƙaramin lokaci na sani ya ƙare. To amma dai insha Allahu mutum yana iya hanzartawa domin mallakarsa. Zobe ne na mallakar rauhani. Zoben nan ya kasu kashi uku, sannan kowanne zai iya sauke maka daga cikinsu, wasu daga ciki kowanne zai iya sauke maka kuɗi a duk shekara in kana so, ko duk wata, ko duk kullum, ko duk sati, ko duk kullum. To insha Allah wannan sirri ga wanda suke buƙata za ku iya yi mana magana. In kana da zoben, za a iya faɗa maka yadda za ka yi amfani da shi da yadda ake mu'amala da shi. Za ka iya yin hidima ta gaske, kowace irin hidima bi iznillahi ta'ala. Na farko shine zobe mai aiki akan kasuwanci da kuma farin jini da kwarjini da ɗaukaka da samun yaɗuwar arziki da samun yaɗuwar albarka ga waɗanda musamman suka rasa mazajen aure ko suka rasa haihuwa ko wani abu da sauransu, ko masu aiki haka na magani. Aiki da shi yana da amfani gaba ɗaya. Na biyu shi kuma kawai yana aiki ne akan almajirci, mai aikin makaranta ko mai aikin ba da magani ko ma wani irin aiki ne, abin da ya shafi ko gyaran wani abu na dukiya ko gyaran wani abu na tasrifi ko ma dai wani abu ko sanin magani ko ba da labarai. Shi kuma yana da matuƙar amfani ga dukkanin kowane irin mutum. Na uku wato shi ne ƙarshe, shi kuma hadimi ne zai sauke maka duk abin da kake so, amma ba koyaushe ba fa, duk watanni ko duk sati ko duk shekara yake yin aiki. Sannan kowa kake so zai sauke abin da zai ishe ka daga waɗannan shekara zuwa wata shekara. Haka yana ba da abubuwan da ya shafi jari, amma ga wanda ya tabbatar tsakaninsa da Allah bai da jarin kuma bai da hanyar sha. Amma kuma in kana buƙatar duk lokacin da kake so ya sauke maka abin da kake so, insha Allahu zai yi. Mun ɓata lokaci, mun ɓata kuɗi, mun ɓata abubuwa wajen yin waɗannan abubuwa domin mun fuskanci mafi yawancin kiraye-kirayen 'yan uwa almajirai akan waɗannan hanyoyi ne ko waɗannan abubuwa. To insha Allahu buƙata za ta biya, kuma matuƙar shi ma ya biya, ya yi magana, amma kana iya yin magana da shi, kana iya ganin shi, kana iya ɗaukar sa, kana iya sa shi duk irin kalar aikin da kake so. Insha Allahu matuƙar kuna tare da shi. Yarjejeniya, kar ka yarda da wani yarjejeniya da hadimi bayan ka ɗauke shi. Duk wani abu da yake buƙata na turare ne, na rago ne, na mayanka ne, na kuɗi ne, na mene ne, na sadakarsa, to a yi masa kafin ka fara mu'amala da shi. Idan ka fara mu'amala da shi abin zai wahalar da kai.
To insha Allahu yana dai da hanyoyi iri-iri da hanyoyi na ban mamaki, musamman mutumin da aka sa gaba a sihiri ko jifa ko menene, bi'iznillahi ta'ala Allah ba zai bar abun ba, shi ma ba zai bar abun ya kawo zuwa gare ka ba.
Ina kwana. Ina
Eh, haka harkar kasuwanci insha Allahu Allah zai sa maka hannu, zai sa hannu wajen kawo maka jama'a insha Allahu. Masu buƙatar kuma sulhu da hadimi ko iska ko rauhani, masu buƙatar kowane irin aiki ko bincike ko wani abu ko matsala akan wata rashin lafiya da sanin su, to insha Allah wannan zobe ko waɗannan hadimai duk suna kalar waɗannan ayyuka.
Ina kwana.
A wanda yake so zai yi su,
Ina kwana. Ina kwana.
shi wannan aiki, aiki ne mai matuƙar tasiri da matuƙar amfani, kuma insha Allahu za mu faɗi yadda ake haɗa waɗannan zobuka a odiyon mu na biyu. Amma dai wannan dai yanzu ga wanda ake haɗa, don mafi yawancin jama'a sukan kira su ce sun haɗa da kansu bai yi ba, ko sun gwada sun gwada bai yi ba.
Ina kwana.
To ga wanda aka gwada ɗin mun zo muku da shi insha Allahu, wadda za ku yi amfani da shi ya yi, wadda kuma za ku gwada ya yi, ba wai irin wadda za ku ce kun gwada da kanku bai yi ba insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609.
Ina kwana. Ina kwana.
Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Wannan zobuka suna da matuƙar amfani, suna da tasiri, suna da matuƙar amfani ga 'yan uwa almajirai. Don haka ga duk wanda yake buƙatar aiki da shi ko amfani da shi insha Allahu sai a hanzarta kafin Allah ya nufa su ƙare.